Kowa yana da haƙƙin ya addinin shi. To tunda kowa yana da haƙƙin ya addinin shi, to ina ruwan wani ya zo ya magana har ya ce a ɗauki mataki kan kuma abin da tsarin mulkin ƙasa ya baka dama?
Babu dama.
Da yake magana cewa in musulmi ne shi, a kamo su a hukunta su irin hukuncin na musulunci in musulmi ne. Sai ya ce in kuma ba musulmi ba ne,
To.
to ba Yahude ne ko Kirista, kamar yadda Kiristoci suka ce dama 'yan uwansu ne, wato dama 'yan uwan Shi'a ne, tunda su ne suka fara, kuma Shi'a ɗin ma daga Yahudanci take.
To.
Wato ka san abin da ya sake cewa wannan Shi'anci dama 'yan uwan 'yan Shi'a, Kiristoci sun ce 'yan Shi'a 'yan uwansu ne, wai zuwa da suka yi jaje ma 'yan uwa Kiristoci, ƙungiyar kan da ta je ta yi jaje a Katsina, to shi ne suke cewa Kiristoci sun ce 'yan uwansu ne, mu yanzu mabiya Ahlul Baiti dama 'yan uwanmu ne, dama kuma Shi'a daga Yahudanci take. Dama Shi'a. To ba mu sai da aka Shi'a ta zama daga Yahudanci ba. Duk da yake suna magana cewa ya sunan shi, Abdullahi bin Saba.
Abdullah.
Abdullahi bin Saba ɗin nan wanda akwai da yawan malaman duniya suna da suka yi inkarin wujudin shi ma.
Tun asali bil asala.
Wujudin shi ma suka yi inkari. Ina tunanin ba za mu rasa wani abu daga cikin maganar shi ba. Ko kuma kafin mu zo nan za mu so mu yi shimfiɗa kaɗan kan wannan magana ta Kiristoci. Idan muka ɗauki zaman da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wa sallam a Madina, gaba ɗaya addinin Musulunci bai hana mu zama da kowa ba, bai hana mu yi mu'amala da kowa ba, ma damar wannan mu'amalai ba ta saba ma ƙa'idar mu ta addini ba.
Na'am. Haka.
Kasantuwar Kirista ya zo ya mana jaje ba shi ke nuna cewa Kiristoci da mu da Kiristoci abu ɗaya ba ne. Sannan idan muka tambayi Malam Balalau, taken ƙasarsa da yake karanta, taken Najeriya da ya imani da shi, a cikin taken Najeriya ba an kira ta One Nation ba? Ƙasa ɗaya kira ta, kuma al'umma ɗaya. To ashe shi ma ɗan Kiristocin Najeriya da waɗanda ba su da addini na Najeriya duk yan uwan shi ne. A dokar ƙasa haka ne. Kuma wannan dokar ƙasa ya imani da ita ai.
Lallai.
Imanin shi da ita shi ya tabbatar mashi da cewa shi ɗan ƙasa ne.
Kuma su ma 'yan ƙasa.
Su ma 'yan ƙasa ne kuma.
Kuma abu ɗaya ne.
Kuma abu ɗaya ne. Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. To ina son sai in ya fito ya kankare mana wannan shubhai ta cikin taken Najeriya da dokar Najeriya cewa ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. In yi ƙalubalanci wannan, to sannan sai mu san shi ma Kiristoci ba 'yan uwan shi ba ne.
Haka.
Amma mu abin da muka sani, addinin mu ya ba mu damar mu'amala da kowane ne mutum, saboda mutum yana da muhimmanci.
Gaskiya.
Bai isa ya hana ka addinin ka ba, kai kuma ba za ka hana shi ba, saboda addini ba da ƙarfi ake kawo mutum in shi ba. To tunda haka ne, waɗannan mutanen sun zo sun tausaya saboda dabbanci da rashin hankali da dabbobi suka aikata a kanmu ƙarƙashin nizami na mahaukata, wannan gaba ɗaya kuma mahaukata ke jin shi.
Gaskiya.
To wannan tsarin shi ya ba da dama Kiristoci su zo su yi mamu, sannan mun kuma dorar da musiba za ta iya samun su a matsayin mutane wanda muke zane da su lafiya da abun nan. Addinin mu ya ba mu dama mu je mu jajanta musu.
Gaskiya.
Ba wani dalilin da ba za mu jajanta musu ba, babu.
Gaskiya.
Ko kuma mu ga makiya sun zo sun duro masu, idan muna da dama ba su kariya, za mu ba su kariya, kamar yadda Malam Hafizahullah yake.
Kuma kamar yadda Manzon Allah ya zauna da su a Madina.
Kamar yadda Manzon Allah ya zanna da su, ya zanna da Kiristoci, ya zanna da Yahuda.
Kuma har ya koma ga Allah ya ba su a bisa addininsu.
Daga ƙarshe yake magana cewa, daga ƙarshe Balalau yana magana cewa duk hukuncin wanda ya zagi mata annabi da hukuncin wanda ya zagi a sahabin annabi daidai yake da hukuncin manzon Allah.
Wannan ina ka samu wannan magana? Tsabar tsintsago da rashin hankali. Ina sahabi, ina manzon Allah? Duk duniya baka da mai wannan matsayin, baka da mai wannan matsayin, wato a ce da duk abin da ya shafe shi ya shafi manzon Allah in ba Ahlul Baiti ba. Amma babu matan manzon Allah, babu sahabbai. Babu matan manzon Allah, babu sahabbai. To mu kuma za mu tabbatar idan ka ce haka, duk wanda ya zagi sahabi ko ya zagi matan manzon Allah kamar ya zagi manzon Allah.
kamar ya zagi Ya zubi.
To mu kuma za mu ce maka ba mai wannan matsayi in ba Ali ba a cikin sahabbai, sai Fatima, sai Hassan da Husaini, a nassi na aya da hadisin manzon Allah. A nassi na aya da hadisin manzon Allah.
Haka.
Saboda ni saboda su kaɗai ne, shi Ali shi kaɗai ne wanda Allah ta'ala shi kaɗai ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Fatima da Hassan da Husaini manzon Allah ya kira su a matsayin su ne shi, shi ma su shi ne su, sai su.
Haka. Ranar mubahala.
A ranar mubahala. A ranar mubahala.
Da nassin Alƙur'ani.
Ga nassin Alƙur'ani, lokacin da Allah ta'ala ya umarci Yahudawa suka zo su yi mubahala da manzon Allah, manzon Allah ya fito na da abana ana wa abana'akum ko wa anfusuna wa anfusakum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusuna wa anfusakum.
nisa'ana wa anfusuna
Wannan anfusana din da ya fito da su, sai fito da shi da Ali. Wannan a nassi na Alƙur'ani kuma a aiki na manzon Allah yana nuna da Ali da manzon Allah abu ɗaya ne, ba su da bambanci.
Haka.
Ba su da bambanci.
Haka matanmu ma sai zama da
Matanmu kuma bai jawo Aisha, bai jawo Hafsa, bai jawo wasu daga ciki ba, bai jawo Umma Salama ba, bai jawo kowa ba, sai ya ɗauko sai da Zahra. ‘'Ya'yanmu kuma abana'ana ɗin da aka yi magana, sai ya ɗauko Hassan da Husaini. Sai ya ɗauko Hassan da Husaini. Wannan su ya nuna cewa waɗannan su ne haƙiƙan manzan Allah, sun yi tarayya da manzan Allah a komi in banda nubuwa.
Haka.
In banda nubuwa. To shi Alin nan da ake magana, Ibn Taymiyya a cikin littafin shi Minhajus Sunna,
Haka.
kamar yadda kowa ya ji nafsin abin da wani da ake ce ma wai Dr. Jalo.
Za mu so kafin ka abin nan, wannan ayar da aka kawo din kama ba da adres ɗinta. Ali Imrana aya ta Aya ta 61.
Cikin suratul Ali Imran ne.
Ayar mubahala kenan.
Wannan idan muka koma za mu ga nafsin abin, haƙiƙanin abin da Dr. Jallo ya yi na zagin Amirul Mu'minina, yana cewa Ali munafiki ne. Astaghfirullah, subhanallah. Ya siffanta Amirul Mu'minina da nufaka da munafici, ya ce kuma bai imani da manzon Allah ba. Sannan ya ce shi mutum ne mai son mulki kuma har ya bar duniya bai ba. Nafsal ibara ta Ibn Taymiyyah da ya kawo a Minhajus Sunna. Amma kuma suka yi ta mai kabbara.
Ya zubi.
Shi fa wannan Alin wannan manzon Allah ke ya siffanta da cewa shi shi ne.
Ko babu wannan ma yana cikin sahabbai. A lokaci guda kaga an zagi sahabi.
Yana cikin sahabbai. To, a lokaci guda shi sahabi ne, a lokaci guda kuma yana cikin khulafa'ur rashidun da suka kira.
Kuma ashir mubashir.
Kuma yana cikin mutum 10 da aka yi bishara da aljanna. Kamar da yake
Amma an kira shi da munafiki a lokaci guda kuma ba ce an zagi sahabbai.
Idan akan wannan magana din ta shi magana kan Amirul Muminin, akwai littafin wannan na wannan Alqadil Qudat Sheikh Muhammad Mar'i Al-Amin, suna cewa an tsaki haka nake sare. Shi ya rubuta wannan littafi ne, malamin sunna ne ya koma Shi'a. Sunan littafin Limadha Ikhtartu Madhhab Shi'a Madhhab Ahlul Bait alaihim salam. Daga cikin littafin shi a shafi Na 332.
Mm.
A cikin wannan shafi na 332, 322 nake so in ce, afwan.
Mm.
Gashi nan inda yake magana cewa wato saboda muhimmancin Amirul Mu'mini, wanda muka sani yana da tsabin tsantsagwarin wannan muhimmanci a wurin manzon Allah
Sallallahu alaihi wa sallam.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm.
Shi wannan shine manzon Allah ya ce wanda duk ya zagi Ali ni ya zaga.
Mm. Mm.
Wanda duk ya zagi Ali ni ya zaga.
Subhanallah.
Manzon Allah ya ce wanda duk ya zagi Ali ni ya zaga. Man sabbani,
Mm. Man sabba.
man sabba Ali faqad sabbani, wa man sabbani faqad sabba Allah subhanahu wa ta'ala.
Iyazu billah. Iyazu billah.
Wannan Ali kenan, kuma shi kaɗai ke da wannan khususiya a cikin abin. To sai mu diba mu gani. Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunna shi yana cewa da yawa daga cikin sahabbai sun kasance suna gaba da Amirul Mu'minin.
Mm.
Da yawa daga cikin sahabbai suna gaba da Amirul Mu'minin, inji Ibn Taymiyyah a Minhajus Sunna.
Mm. Mm.
Nan ga abin da manzon Allah ya ce, duk wanda ya zagi Ali,
Mm.
duk wanda ya zagi Ali ya zage ni, wanda duk ya zage ni ya zagi Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Ya zagi Allah.
Wannan Ali wane ne? Wannan Ali wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ji da shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya siffanta shi da shi ne, ni ne kai, kai ne ni.
Mm. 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 Mm.
Duka waɗannan abubuwan, amma Banu Umayya ba su iya saurara ma Amirul Mu'minin ba. Za ka ce me yasa? Za mu ce maka ka koma Sahihul Bukhari.
Mm.
Kafin mu je nan, gashi inda yake wannan mai wannan littafin yake magana.
Mm.
Daga cikin tsananin gaba da Mu'awiya wanda yake da Amirul Mu'minin shine har ya halasta zagin Amirul Mu'minina bisa manabir na musulmi,
Mm. Mumbari kenan.
mimbari na musulmi, kuma ya umarce su da su la'anci Amirul Mu'minin Ali.
Mm. Ma'ana aka umarce su da zagin sahabbai.
Yawa, Mu'awiya ya umarce su da su zagi Ali bisa mimbari.
Mm.
Ko suna cewa tsawon shekara 40
Ana zagin sahabi.
ana zagin Amirul Mu'minin, ana zagin sahabi, wanda kuma shi wannan sahabin yake da matsayi mai girma a wurin Allah subhanahu wata'ala da wurin manzon Allah.
Ko ba komai khalifa na huɗu ne.
Ko ba komai khalifa na huɗu ne. Kamar ya gashi inda yake cewa qala yawman li Sa'ad bin Abi Waqas, wata rana Muawiya ya ce ma Sa'ad bin Abi Waqas, ma manaka an tasubba Aba Turab, me yake hana ka ya kai Sa'ad, me yasa baka zagin Abu Turab?
Mm.
Abu Turab wa ne wannan? Ali, Imam Ali alaihi salam.
Mm.
Sai shi Sa'ad yake magana, amma ma zakarta thalathan qala hunna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi falan asubbahu.
Mm. Mm. Mm.
Abubuwa guda uku za su hana ni in zagi Amirul Mu'min.
Mm.
Li'an takuna na'am, me yasa ka hana?
Ya ba shi amsa kenan.
Yace saboda abubuwa guda uku.
Eh.
Li'an takuna li wahidatun minha ahabbu ilayya min humrin na'am. Wato ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ya same su, wato da a bashi jajayen raƙuma, to gara a bashi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku.
Mm.
Sami'tu, sai yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul wa qad khallafahu fi ba'd magazihi.
Mm. Mm.
Kamar da ruwa ta zo, ya manzon Allah ya nasabta shi,
Ya halifantar da shi.
ya halifantar da shi ko ya sa shi a matsayin mi khalifan shi a ina?
Ma mm.
A cikin wasu yaƙuƙan shi, ya umarce shi ya zama kwamanda ko kuma khalifan shi a waɗannan yaƙuƙan.
Ya ƙoƙari. Mm.
Amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyyi ba'di. Shi a ruwaye kamar yadda ta zo yana cewa manzan shi Imamu Ali yake cewa zaka bani tare da mata da ƙananan yara a Madina kenan, a yaƙin Tabuka.
Haka.
Sai manzan Allah ya ce amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyyi ba'di. Manzan Allah ya ce mai, shin ba za ka so ka zama Haruna, matsayin Haruna a wurina ba, matsayin Haruna, Harunan Musa a wurina?
Kamar ma'ana matsayin Haruna a wajen Musa.
Matsayin da Haruna yake da shi a wurin Annabi Musa, manzon Allah yake ce ma Amirul Mumini, ba za ka so ka zama haka ba a wurina?
Sai dai kawai babu annabta ne. Ma'ana shi Harun ya halifan.
Shi wannan matsayin na Haruna yana da annabta, amma shi na Ali illa annahu la nabiyya ba'di. Sai dai kai ba za ka zama sai dai cewa babu annabi a bayana, wato ba sauran annabta.
Ma'ana shi matsayin na Harun ga Musa.
Dukkan matsayin Haruna a wurin yawa.
Misali ka ya Harun ya matsayin zai kasance.
Duk yawa, to wannan shi ma za mu yi magana. Dukkan matsayin Haruna a wurin Musa, Imam Ali yana da shi, sai dai mi illa nubuwa. Waja'al cikin suratu Taha inda Allah ta'ala ke cewa waja'alli waziran min ahli, Annabi Musa kenan yake roƙon Allah ta'ala, waja'alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bi adri wa ashrikuhu fi amri.
Misali. Haruna Shine wannan Haruna.
Shine matsalar Haruna, shine manzila ta Haruna. Amirul Muminin kawai ke da wannan.
Kuma shine min ahalihi.
Kuma to babu wanda ke ahalin manzo Allah in ba sahabi ba, in ba Amirul Muminin.
Duk cikin sahabbai Amirul Mu'minin shine ke.
To shin wannan abin da Haruna ya nema, wai da Musa ya nema, an karɓa mashi? Me Allah ya ce? Allah ta'ala ya ce qad utita su'laka ya Musa. Qad utita su'laka ya Musa. Qad wanda ke nahu ya san qad in ta zo bayan fi'ili madi tabbas an yanke abun. Duk qad in ta zo bayan fi'ili madi to tabbas an riga an yi abun, wato tabbas an ansa ma Annabi Musa abin da ya tambaya.
Haka. Abin da ya tambaya. Haka.
To haka manzon Allah kenan, tunda ya ce qad utita su'ulaka ya Musa. Saboda qad in ta zo bayan fi'ili mudari'i tana ba da ma'anar wani lokaci, amma in ta zo bayan fi'ili madi tana tabbatar da hukunci.
Haka.
An yi abu, tabbas an karɓa maka abin da ka nema Musa. Wannan daga cikin wannan. Amma idan muka koma a cikin wannan littafin na Ma'alimul Islam al-Umawi na Sayyid Kamal al-Haidari, ya kawo shi kuma hadisai wanda suke magana da kuma abin da ke tabbatar da Amirul Muminin shi kaɗai ne a cikin sahabban manzon Allah wanda in aka taɓa to an taɓa manzon Allah, kuma in aka taɓa shi an taɓa addini, an taɓa imani.
Na'am. Na'am. Haka.
Shi kaɗai ne. Saboda mi? Saboda shi taɓa shi taɓa manzon Allah ne. Daga shi sai 'ya'yan shi, sai Sayyida Zahra. Duk wanda ya taɓa waɗannan to haƙiƙa ya taɓa manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Kuma shi ne za a yi ma wancan hukuncin da Balalau ya yi magana na cewa hukuncin wanda ya zagi da sahabi. Duk duniya ba mu da wannan magana. Kuma idan suna da shi muna ƙalubalanta su su zo su karanta mu littafi, ingantaccen littafi na sunna, ingantaccen littafi na sunna, ba na wahabiya ba, su zo mu da shi wanda aka yi ittifaki kan ruwaya wadda take nuna hukuncin wanda ya zagi sahabi shine hukuncin wanda ya zagi manzon Allah.
Sallallahu alaihi. Haka.
Amma Ali, kamar yadda ina nan cikin yanzu lima za ka to mazhabar Shi'a din, kafin in tafi malamin Islam, a cikin hadisi na 27 da yake magana a shafi na 325, ga wata ruwaya ne ke cewa man ahabba aliyan ahabbahu Allah. Ya kawo cewa ya Ali anta sayyidi fi dunya, sayyidi fil akhirah, habibika habibi wa habibi habiballah wa aduwika aduwi wa aduwi aduwallah wa wailul liman
Na'am. Na'am. Harshen manzon rahama sallallahu alaihi
yawa wa wailul liman abda Abghadaka ba'adi ya Ali. To ina magana Ibn Taymiyya da yake magana cewa mafi yawan sahabbai sun yi gaba da Amirul Mu'minin.
Sajjada bil.
Idan ka ɗauki Kubra da Sugura za ka faɗi natijar da za ka samu ne. Mafi yawan sahabbai suna gaba da Ali, amma sun yaƙe shi.
Nan kuma ga ruwaya tana cewa wanda.
Nan kuma ga abin da manzon Allah yake cewa: ya Ali, anta sayyidi fi dunya wa sayyidi fil akhirah, habibika habibi. Kai Ali shugaba ne a duniya, sayyid fil akhirah, habibika habibi, masoyinka masoyina, wa habibi habiballah. Duk wanda ya so manzon Allah to ya so Allah, kuma masoyin Allah ne. Wa aduwuka aduwi, duk wanda ya ƙika ko kuma duk maƙiyinka Ali maƙiyina ne, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Duk maƙiyina kuma maƙiyin Allah ne. Wailun, kamar da Hausa sako take cewa, kaico ga wanda ya gaba da kai. Kaico ga wanda ya gaba da kai. Ina Ibn Taymiyya da ya halasta zagin Amirul Mu'minin? Kai can ka ya Ibn Taymiyya, yana can alamul barzakh yana ganin abin da ya rubuta. Kai can ka ya Ibn Taymiyya, kai can ku ya Wahabiyawa da kuka ce hatta ziyarar manzon Allah, mutum ya tashi ta ziyarar manzon Allah, to in yi mutum yayi niyya zuwa Madina daga nan ya tashi ya tafi aikin hajji ko kuma umara da niyyar ziyarci manzon Allah, to ba zai ƙasar ba, saboda sabon Allah ya tafi. Ziyarar manzon Allah sabon Allah ce, amma ku kuna ganin ku kun sha lalai, mutane ba san abin da kuke magana ba. Ziyarar manzon Allah a wurin ku saban Allah ne, shirka ne. Ziyarar kaburbura saban Allah ne. Tawassuli da manzon Allah saban Allah ne. Shi ma za mu zo tawassuli mu ga shin tawassuli da manzon Allah saban Allah ne ko ba saban Allah ba ne a cikin littafai. Wanda ya ziyarci manzon Allah, wanda ya ziyarci manzon Allah, wannan tafiyar saban Allah ce, inji Ibn Taymiyyah. Me yasa annabi a wurin Wahabiya baya da kima sai sahabi? Ina sahabi ya samu daraja in ba wurin annabi ba?
Gaskiya.
To waɗannan Mu'awiya da suka yi ga Banu Umayya da waɗanda duk suka yi gaba da Amirul Mu'minin ko suke cikin yi, to ga makomarsu: wailun liman abghadaka ba'adi. Wannan ruwaye daga ina? Yace akhrajahu al-Hakim fil Mustadrak. Al-Mustadrak, Hakimin Nisaburi kenan, ya fitar da shi a cikin juz'i na 3 shafi na 128. Wa kadhalika rawahu Ibn Asakir fi tarjamatul Imam Ali alaihi salam min tarikh Dimishq, a cikin wannan littafin na tarihin Dimishq, juz'i na 2 shafi na 231, an Ibn Abbas wa akhrajahu fi Ihqaq al-Haq. Duk dai littafan da suka kawo wannan.
Haka.
Yake cewa min alamatul munafiq bugu da Ali alaihi salam, in ji manzan Allah.
Wa iyadu.
Ɗaya daga cikin alamun munafiki, ka gane mutum munafiki ne, ya gaba da Amirul Mumini.
Ikon Allah. Allah ya kiyashe mu.
Akhraja Hakim fi Mustadraki an Abi Dharr radiyallahu anhu annahu qala: ma kunna nu'arrifu al-munafiqina illa bitakdhibihim Allah wa rasulih والتخلف عن الصلاة والبغض لعلي بن أبي طالب عليه السلام. السلام عليك يا إمام التوحيد بعد النبي. Abu Zar yake cewa mun kasance muna gane munafiki, mun kasance muna gane munafiki da ni, wato ba mu gane munafiki sai ta waɗannan hanyoyi. Na hanyar farko, wanda ya ƙaryata Allah da manzan Allah da barin sallah da kuma gaba shi da Amirul Mu'minin.
Subhanallah. Wannan su suke tabbatar.
Ali kaɗai ke da wannan duk duniya. Kuma idan sun ba Wahabi ya isa ya zo ya kawo mu cewa akwai wani mutum ɗaya tal bayan manzan Allah a duniya da ke da wannan matsayin in ba Ali ba. Akwai wanda manzan Allah ya taɓa siffanta da wannan?
Wanda zagin sa zagin manzon.
Akwai wanda sahabbai suka ce ba a gane shi, ba a gane munafiki sai da ke shi in ba Ali ba? Su kawo.
Balantana ya zama zagin sa zagin manzon rahama.
Bale ya kasance zagin shi zagin manzan Allah.
Allah ya kiyashe.
Amin. Ya ce Allahu ta'ala yufradu ala khalqihi mawaddatu Ali alaihi salam. Allah ta'ala ya sanya ma bayin shi so Wato kamar ya tilasta musu son Ali, shi son Ali dole ne.
Na mawadda, so da biyayya.
Na mawadda. Da biyayya, mawadda. Shi yasa ake magana cewa azzalimi, duk yadda mutum ke da mawadda ta azzalimi, komin kankanta ta, to za su yi makoma ɗaya tare da shi.
Allah ya kiyaye.
To shi ma haka ne Ali. Mawadda Allah ya tilasta wa mutane ne sai bi Ali. Ali kawai.
Haka.
Ba wanda ya isa sai Ali, shi kaɗai za a bi Ali. Idan kuma akwai wani, su gaya mana. Mu muka ce Ali za mu bi.
Haka.
A nassi na hadisin manzon Allah da Alkur'ani da ya tabbatar mun cewa bayan manzon Allah babu insanul kamil, cikakken mutum in ba shi ba, babu ma'asumi wanda manzon Allah ya kamo hannunmu ya miƙa mashi in ba shi ba, shi ya ce mu bi, kuma ga abin da Allah ta'ala ke ta faɗi.
Haka.
Wannan magana Ali kenan. To wannan hadisin da muka karanto na wannan abin nan, min alamatul munafiq, yana cikin Musnad Ahmad.
Na'am.
Kuma wannan Musnad Ahmad din da kuma Yanabi'ul Mawadda, shi Imam Ahmad bin Hanbal, wanda shine Ibn Taymiyya ke rayawa na cewa shi mabiyin mazhaba Hanbaliya ne.
Tare da rubuce-rubucen da ya yi.
Duk abin da yake tafiya yana bin, ya ce shi mabiyin abin da Imam Ahmad bin Hanbal. To ga abin da ya kawo, amma ka je ka diba Manhaji suna ga yadda yake cike da gaba da kiya da Amirul Mu'minin. Duk ruwaya da ta zo, Duk ruwaya da ta zo kan Ahlul Baiti, Ibn Taymiyya zai da'afa ta ko ya ƙaryata ta ko kuma ya tuhume wanda ya kawo ruwaya, ko kuma ya ce gaba ɗaya ahalin ilmi ba su tafi bisa ita ta ba, ba su yarda da ita ba, ba wanda ma ya kawo.
Ibn Taymiyyah.
To gashi dai cikin Musnad Ahmad. Wannan kuma ta Allahu ta'ala yufridu ala khalqihi mawaddatu Ali alaihi salam, yana cikin Musnad Ahmad din shi ma, kuma yana cikin Yanabi'ul Mawadda. Kuma rawahu Ash-Shafi'i fi Tawdih ad-Dalail wal Hanafi fi Ali Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Duk dai wannan hadisin. Kuma akwai shi cikin Ihqaqul Haqq a juz'i na 21, shafi na 258. Ali ke da wannan matsayi.
Da cikin sahabbai.
Da cikin sahabbai babu mai wannan matsayi. Idan muka koma man ahabba aliyan, gashi kuma ciki wannan Ma'alimul Islamil Umawi, Ma'alimul Islamil Umawi Na Sayyid Kamal al-Haidari ya kawo waɗannan ruwayoyin daga cikin littattafan sunna inda yake magana cewa man ahabba aliyan faqad ahabba Allah wa man abghada aliyan faqad abghada Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na Sayyid Kamal.
Manzon Allah ke cewa wanda ya so Ali, man ahabba aliyan faqad ahabba Allah. Son Ali, duk wani mutumin da ya so Ali, to tabbas shi masoyin Allah ne. Wa man abghada aliyan faqad abghada Allah. Duk ko wanda yayi gaba da Ali, to tabbas yana gaba da Allah ne. Ina Dr.
Bisa wannan ruwaya ta zama Imam Ali ya zama ma'auni.
bisa wannan ruwaya Ma'auni, ma'auni, ma'auni. Babu wannan manzon Allah ya kalla da wannan in ba shi ba. Ina Dr. Jallo da ya zo ya ce ma Amirul Mu'minina munafiki? Shi kanshi Ibn Taymiyya, da muna da lokaci da mun karanta cikin wannan littafin inda ya tuhumi Sayyida Zahra da aikin Sayyida Zahra irin aikin munafikai.
Subhanallah.
Wato su baɗinsu tana yin jarra in ta shiga, amma baɗin wasu ba za ta yi jarra ba.
Tare da cewa sahabbai ne.
Tare da cewa duk sahabbai ne. Man ahabba aliyan faqad ahabbani wa man ahabbani faqad ahabba Allahu azza wa jalla wa man abghada aliyan faqad abghadani wa man abghadani faqad abghada Allah azza wa jalla. Wannan ruwaye tana cikin littafin Albani, Silsilatul Ahadith Sahiha na Albani, Muhammad Nasiruddin Albani, cikakken bawahabi, cikakken bawahabi bayan Ibn Taymiyya sai su Albani.
Bayan su Albani su ne su Muhammad bin Abdul Wahab. Wahabiyawa, Umayyawa sosai, amma dai ya yarda da wannan. Ya yarda da wannan hadisin. A cikin Silsilatul Hadisi Sahiha, juz'i na 3, shafi na 287 zuwa na 288.
Na'am. Eh.
Kuma hadisi na 1299. Hadisi na 1299 a cikin Silsilatul Hadisi Sahiha, ka je ka diba na Albani, shin ya sahaha wannan ruwa ko bai sahaha ba? Man abghada man ahabba Aliyan faqad ahabbani, wa man ahabbani faqad ahabba Allah.
Ma'auni.
Ma'auni. Ali shi kaɗai ne, shi kaɗai ne ke da wannan.
Duk cikin sahabbai.
Duk cikin sahabbai babu mai wannan, babu mai wannan. Me ya sanya? Saboda shi haƙiƙa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haƙiƙa ce ta manzon Allah.
Duk da haka kuma ake kira su da wancan suna a cikin manhajar sunna.
Amma duk da haka waɗannan mutane, waɗannan Wahabiyawa, wannan khattin, wannan layin na Banu Umayya, sun kasance shekaru aru aru suna zagin Amirul Mu'minin bisa mumbari. Idan Wahabiyawa sun isa, to su ɗora wannan kalmar da suke ɗora mu kan Mu'awiya mana.
Lallai shine adalci. Shine kuma aiki da hankali.
Shi ne adalci. Shi ne adalci. Shi yasa muka ce ya kamata mutane su tsaya su kalli hankali, su yi aiki da hankali.
Ko mene ne a sa hankali a ciki.
Ko mene waɗannan ruwayoyin da muka karanto gaba ɗayansu babu ruwaya ɗaya da muka fito daga cikin littafin Shi'a. Gaskiya ne akwai su a cikin littafin Shi'a, amma ni wannan gaba ɗaya cikin littafai ne na sunna.
Haka.
Gaba ɗaya cikin littafin sunna ne.
Ko su wannan littafin na kamar Ma'alim Islam al-Umawi daga littattafan sunna ɗin da aka kawo hadisan da ke
Duka wannan littafin Ma'alimul Islam al-Umawi gaba ɗaya duk sharrin da Umayyawa suka tafi ne kan Ahlul Baiti. Shine aka daga littafin Ibn Taymiyyah da kuma ruwayoyin da suka tabbatar da abin daga littafin sunna.
kuma daga littattafan sunna.
Amma zaka ji wannan mutanen sun tafi babu su da abu sai sharri da ƙazafi. Kuma har yanzu mutum guda an rasa samun mutum ƙwara ɗaya wanda zai zo ya zanna yau yana karanta littattafan Ahlul Baiti a cikin talabijin ɗinsu yana cewa, kamar yanzu mu da muka karanta wannan Kulaini, muka karanta Sunan Tirmizi, ga su Al-Mustadrak ala Sahihaini muna karantawa ko muna ta karantawa, to su hito su karanta littattafan Shi'a haka su kafa mana hujja su cikin littafin Shi'a fulani marubuci fulani fulani ya ce kaza.
Haka. Su kafa mana hujja.
Amma mutanen nan hatta ziyarar manzon Allah, tawassuli da manzon Allah ko da wani bawan Allah, suna cewa shirka ne. Tawassuli da gaske shirka ne? Bari Al-Mustadrak ala Sahihaini na Hakimin Nisaburi, gashi wa ya fara tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Annabi Adamu.
Ƙwarai ƙwarai haka.
Annabi Adamu shine ya mutum na farko da ya fara tawassuli da manzon Allah. A cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini hadisi hadisi na 4271.
Haka. Eh. Haka. Gashi lokaci yana hararar mu.
Istighfaru Adamu alaihi salam bi haƙƙin Muhammad.
Na'am.
Na'am. To tun da lokaci bari mu ƙara abin nan.
Eh.
Yace lamma tarafa Adamu khati'ata, lokacin da Adamu ya yi ikirarin cewa yayi abin nan da yake yana da mahangar shi tashi.
Eh. Ya yi kuskuren na'am.
Yawa yawa.
Ya bar abin da ya dace.
Qala, sai Adamu ya ce, ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin lamma gafartali. Ya Ubangiji, ina roƙonka don sirrin manzon Allah ka gafarta mani. Faƙala Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa, ya Adamu, kaifa arabta Muhammadan wa lam akhluquhu? Ya Adamu, ina ka san Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alhali ban halice shi ba?
Eh.
Ina ka san shi har zaka yi min tawassuli da shi, zaka kama kafa da shi? Me Adamu yake cewa? Qala, sai Adamu ya ce, ya rabbi li'annaka lamma khalaqtani biyadik wa nafakhta fiyya min ruhi wa rafa'ta ra'si fara'aitu ala qawa'imil arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Eh. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
To.
Masu kallon mu.
Afuwan, bari in yi da wannan.
Na'am.
Fa'alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabbal khalqi ilayka. Sai na san cewa to ba za ka taɓa raba Sunanka da wani ba in ba wanda bawanka da ka fi so ba.
suna. Haka.
Faƙala Allah, sai Allah ta'ala ce mai, sadaqta ya Adam, innahu la ahabbul khalqi ilayya, ud'uni bi haqqihi faqad arabtu laka walaula Muhammadun ma khalaqtuka ya Adam.
Umarni ma Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi Muhammad. To masu kallon mu, gashi an koro bayani, sai dai lokaci ya yi yana halin nasa. To a nan muke da sa'aya, insha Allah a mako na gaba insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.